أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon mu, sauraron barkamu saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shiri na 17 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafata malam, barka da zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Usmanu, da kuma sabon salon gabatarwa. Wannan dogon karatun da kai da wannan muƙaddimar da kai, ya kamata mu faɗa wa masu ganinmu da sauraronmu cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance na yin haka idan zai ɗaura aure.
Muƙaddima. Dalili ko? Masha Allah. To.
Da kuma zantuka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai buɗe su, yana buɗewa da yaba Allah da kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Hakan nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wannan huɗuba ba wai a ɗaurin aure kaɗai ba. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato zan yi amfani da wannan damar in faɗa ma musamman wasu daga cikin waɗanda ba su da fahimta da yawa da lamarin addini.
Na. Na'am, na'am.
Sai ga mutum idan ya zo zai fara magana gaba ɗaya ba zai ambato sunan Allah ba, sai dai kawai fara da ladies and gentlemen, yana ganin cewa wannan shine wayewa.
Gaskiya. Eh, eh. Burgewa.
Yana da kyau duk lokacin da mutum zai fara da magana, zai fara magana ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi Allah da ya yi masa jagora a cikin zancen nasa, kuma ya nemi tsari daga dukkan abin da yake sharri na shaiɗan daga zamewar harshe.
Gaskiya ne.
Shi yasa manzon Allah sallama in zai fara magana yana farawa da yabo wa Allah da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya. Allahu akbar. Allahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
So zai yi amfani mutane su san da haka kuma su dinga ɗabba haka haka. Kada mutum ya dinga jin kunyar a addininsa in zai yi magana ko da a gurin da ba taro ne na addini ba, saboda sunansa dai musulmi, kuma duk yanda ya je musuluncin nan yana bin sa, kuma babu wani wanda ya isa ya hana ka salon da ka zaɓa wajen buɗe a zancenka.
Musulmi. Shi yake yi. Gaskiya ne.
Saboda haka Malam Usmanu, mun gode da fara wannan shiri da wannan salon, kai ma ka tunatar da mu wani abu.
Ya ta malam, mai tambayar mu na farko ya fara tambaya ne akan wai shin da gaske ne cewa sabon annabi gaba ɗayansu 'yan aljanna ne?
Malam Usman, ya kamata masu ganinmu da sauraron mu san ma waye ake cewa sahabi ne kam.
Na'am.
Shi fa idan an ce sahabi ana nufin cewa man laqiya nabiyya wa amana bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat ar-riddatu ala al-asahi.
Na'am.
Duk wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba gamuwa kaɗai ba, sai in yayi imani da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Lallai kuwa.
Kaga da haka ne da sai a ce Abu Lahabi, Abu Jahil dukkan su sahabbai ne, amma da suka gamu da manzon Allah kafirce masa suka yi.
Abu Jahal gaskiya suka yi tabbas.
Sannan kuma mutum dole sai ya mutu akan musulunci, saboda an samu wasu sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma akan hanya suka bijire suka koma gida ruwa, irin abin da ake cewa angulu ta koma gidanta na tsamiya.
Na'am. Suka yarda. Ayyo. Zamiya.
Barin ba da misali wani da Imam Bukhari ya ba da labarinsa a cikin Aljami'u Sahih daga Anas dan Malik cewa wani mutumi ya zo ya musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya kusantar da shi, ya sa shi cikin masu rubuta wahayi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kwatsam sai aka neme shi aka rasa, sai labari ya bullo cewa ai ya koma cikin kabilan Gasasina, ya je can yana ce musu ai ya fito daga gurin wancan annabin ne, shi su waɗancan abokan hamayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ya ce ya je ya ga wancan annabin bai ma iya rubutu ba, idan aka saukar masa da abin da yake cewa ana saukar masa ma ni nake rubuta masa. A ruwayar har ya haddace wani abu na Suratul Baqara da Ali Imrana. Wannan mutumi sai kwatsam Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya mutu a cikinsu. Suka yi ƙoƙarin binne shi, suka binne tona ƙasa, amma sai ƙasar ta burtso da shi bayan an binne.
Subhanallah.
Suka nemi manya-manyan duwatsu Suka ce wai mutanen Muhammadu ne suka zagayo suka tone shi, suka daddanne shi, amma bai basu bar gurin ba, ƙasar ta sake burtsar da shi.
Suka tone shi. Fito da shi.
Wannan ya sa dole haka suka yi haƙuri, su ungulu da jemage da sauran dabbobi masu cin nama suka ƙarasa da shi akan haka.
Nama. A'udhu billah.
Irin abin da Allah ke cewa inna shani aka huwal aftar. Duk wanda ya ci zarafin manzon Allah ko ya nemi fito na fito da manzon Allah, za ka gan shi mai yankakken baya ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana tun ana duniya abinsa ba zai taɓa ɗorewa ba, sai ka gane ya sai ka ga ya ƙare a wulaƙanci.
Gaskiya ne. Ya samu ƙasƙanci.
Kaga wannan gashi dai ya gamu da manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah, amma bai mutu akan musulunci ba.
Subhanallah. Ya mutu akan musulunci.
To duk wanda ya samu wannan martaba, to insha Allahu dan aljanna ne.
Na'am.
Me yasa ya zamto dan aljanna? Dan tsananin aikinsa, dan tsananin ibadansa? A'a, zaɓi ne kawai na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
A kasantuwar sun yi tarayya da manzon Allah sai suka samu wannan matsayin. Don Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ya mai da shi abin da ya ga dama, kamar yadda ni da ku masu sauraron mu da yawa daga cikin mu waɗanda suka samu damar rayuwa, in ka duba da kyau zaka ga ba kowa kafa ba, kawai haka Allah ya ga dama ya fifita ka akan mutane. Mai yiwa abin da kake tsammanin shi ya jawo maka wannan darajar ma, akwai wasu waɗanda sun fi ka, amma kuma Allah ya bar su a inda suke.
Inda suke.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen waɗanda ya ga dama a cikin mala'iku ko a cikin mutane ya mai da su 'yan aikansa. Haka Allah yake so, yake gai kuma ga dama, ba wanda ya sai cewa Allah dan me kai haka. To su waɗannan sahabban manzon Allah haka Allah ya zaɓe su.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Bari ka jima a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza dhukira ashabi fa amsiku fa wallazi nafsu muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Idan aka ambaci sahabbaina ku yi shiru, kar wani ya ce wani abu na ɓatanci. A wata ruwaya wa idza la tasubbu ashabi, kada wani ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa wallazi nafsu muhammadin biyadihi, manzon Allah ya ce na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, da za a ce ɗaya daga cikin ku ya ciyar da kimanin dutsen Uhud na zinare, ma balagha mudda ahadihim, da wannan darajar ciyar wanda ya yi na kimanin dutsen Uhud na zinare bai kai rabin mudu ko mudun acca ko dawa ko maiwa ko masara ko shinkafa da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ne ya ciyar ba.
Eh. To.
In aka ce maka dutsen Uhud fa faɗinsa da tsawonsa masu ƙididdiga suka ce kilomita 12 ne. Yanzu ko girman abin da ya kai wannan teburin da ke gabanmu Malam Usmanu, kai ko abin da ya kai girman ka na zinare, kaga ai babban kuɗi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To balle a ce maka dutsen Uhudu baki ɗaya, amma a ce ko ka ciyar, ka taimaka, ka gina masallatai, ka taimaka wa marayu da mabukata da duk wani aikin alheri ka yi da kuɗin da ya kai yawan wannan a dutsen, a ce da na zinare ne ma, manzo Allah bai kai ce bai kai mudin masara ko na acca da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ba.
Babban kuɗi ne. Kai. Dutsen. Ya bayar ba.
Waɗannan mutane sun samu falalar cewa su ne abokanan gwagwarmayar a Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin da su aka wato yi gwagwarmayar isar mana da wannan musulunci. Saboda haka dukkan mu 'yan baya suna da wata falala a kanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk abin da muka yi na aikin alheri, Malam Usman, sai an gutsura musu saboda sun taimaka wajen gwada mana wannan turban. Shi yasa manzo Allah ya yi wa kowa fintinkau, addalu alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya gwada wa mutane hanyar alheri kamar wanda ya aikata wannan abin ne.
Gaskiya ne. Ka fa'ilihi. Aiki ne.
Man sanna fil Islami sunnatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. So Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum.
Allahu akbar. Bi nasr. Jami'a. Allahu akbar.
Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, kai ne wanda Allah ya taimake ka, ya agaje ka, ya karfafe ka da irin taimako irin na Allah, wa bil mu'minina, da waɗannan kuma sahabban na Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Na'am, hatta wannan lafazi na sahabi, Allah madaukakin sarki ya faɗe shi akan Sayyidina Abubakar, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saboda haka dai Malam Usman, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan kaga a mataki mataki ne.
Na'am.
Matakin farko Wanda suka fi kowa daraja su ne al-khulafa'ur rashidun, su ne Abubakar da Umar da Usman da Ali, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Ku riko da sunnata da sunnar sahabbai na ɗin nan waɗanda suke shiryayyu masu shiryarwa, ku yi riƙon kankamo, ku cije wannan igiyar da me da dasurinku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan su sai al'asharatul mubashshiruna bil janna, suna cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna guda 10, amma kuma akwai wasu sauran guda bakwai, sauran guda shida in Kasance wanda na tsammanin a wani shiri mun ambace su.
Shida. Ƙwarai kuwa.
Hakan nan sai kuma waɗanda suka halarci yaƙin Badar, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kamar Allah ya ga abin da ke zuciyar waɗanda suka je yaƙin Badar, a ce musu ku yi abin da kuke so na gafarta muku.
Allahu.
Bayan su kuma sai waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan. Akwai wata mubaya'a da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta musamman a wata tafiya ne, tafiya umra da manzon Allah ya je, aka labari ya zo cewa an kashe Sayyidina Usman, bai zo da niyyar yaƙi bai ce ko yaya ne, sai sun shiga sun je mai sun bi jinin Usman. A lokacin sai da aka nemi jama'a su ƙara jaddada bai'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi haka sai Allah ya saukar da wata aya cewa Allah madaukakin sarki ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Laqad radiyallahu, haqiqa Allah ya yadda da mu'minin nan waɗanda suke maka mubaya'a a gindin wata bishiya. Allah ya ce ya yarda da su. Duk wanda Allah ce ya yarda da su zai shiga wuta. Ba nan ne kaɗai a Alƙur'ani ba, a gurare daban-daban Allah ya ce ya yayyada da su.
Allahu.
Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da me?
Ƙwarai.
Allah duka lansarawa da muhajirai. Lansarawa su ne waɗanda suka tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, muhajirai kuma waɗanda suka hijira daga ko'ina suka dawo garin Madina don tsira da addinin su, su zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Suka hijira tare da shi. wasallam.
Saboda haka Malam Usman, in ce fa zan maka bayani akan sahabban manzon Allah, sai dai mu tsaya akan wannan zancen kaɗai.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma dai barin karkare maka da wata sura da wata aya a cikin suratul Nisa'i da Allah da ya kawo labarin zuwan yaƙi, cewa wasu ba su je ba saboda uzuri, wasu kuma sun tafi zuwa yaƙi, amma da waɗanda suka je ai ba za ka ce daidai suke da me da waɗanda Sai Allah ya wato haɗa su gaba ɗaya, su ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkan su ɓangarori guda biyu, dukkan su dai inda suke sahabban manzon Allah, Allah ya yi musu alƙawarin Aljanna.
Da wanda ba su je ba. Aljanna.
Dama ko dai ka je yaƙi ne ko baka je ba, to duk Allah ce ya maka alƙawari, ya musu alƙawari. Banda wannan fa Allah ce fa ya gafarta musu da cikin suratul Tauba. Saboda haka Malam Usman, mai neman dalilin cewa ina ne aka ce sahabban manzon Allah yan aljanna ne, gashi nan a Qur'ani, gashi nan a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya aljanna.
Da aka ce sahabban manzon Allah adalai ne, ba fa an ce sahabban manzon Allah ba sa kuskure bane ba. A'a, Qur'ani ya ce in ma sun yi kuskuren an gafarta musu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Da abin da kai a gabanin yanzu da wanda zaka yi da wanda zaka yi nan gaba ma, in ne kuskure ne an riga an gafarta maka tun gabanin kai ma. To su ma haka Allah ce laqad taballahu ala nabi, Allah ya gafarta wa annabi, ya gafarta wa muhajirai, ya gafarta wa lansarawa. Wannan irin matsayi shi yasa duk lokacin da aka ambaci sahabban manzon Allah, in ka ji an ce an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, sai a ce daga Abu Huraira. Shine waye haka? Shine wanda Allah ya yarda da shi.
Allahu.
Kamar yadda kai ne yanzu aka ce me sunan, sai a ce sunansa Alhaji Shehi Malam Usmanu Gokaru. Sannan kuma aka ce a'a, kai ne abuna sa'in Gokaru, yariman tudu, irin waɗannan haka kowa yana so a kira shi da laƙabansa.
Title nashi,
To su ba wani dogon karatu, kawai An Umar bin Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab.
Mm. Allahu akbar.
Waye shi? Shine wanda Allah ya yarda da shi. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
A ina Allah ya yarda da su? Shine abin da muka faɗa.
Mm, mm, mm.
Sannan kuma me ya kamata mu yi musu?
Mm.
Kada mu zage su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Me za mu musu?
Allah.
Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
اغفر لنا إخوان لا يسبقون.
Yan baya kada mu kyamace su, kada mu ji haushin su, kada mu yi musu kiyayya, mu ce ya Allah ka gafarta mana da waɗanda suka rigaye mu da imani.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Su waye suka rigaye kowa imani? Su ne sahabban manzon Allah.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi
Domin babu wani musulmi gabanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmi.
wasallam. Sosai.
Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ko la sharika lah, ba rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin sallallahu alaihi wasallam.
Na mahaya mamati. La sharika. Mm. Umirtu awwalul muslimin.
Na'am Malam Usman.
Masha Allah. Madalla. Mai tambaya na ga malam yana tambaya ne akan shin wajen tafiya sujjada da hannu ne ya fi dacewa ko kuma da gwiwa?
In mutum ya ɗago daga ruku'i in zai je sujjada, zai tafi da hannunsa ne kuma shi zai dafa gabanin gwiwa.
Na'am. Kafin gwiwa. Gwiwoyinsa. Na'am.
Wannan ma zance ne wanda yake na san masu sauraro sun saba jin wato cece kuce da ake tsakanin malamai akan, amma dai mu ɗauka abin da manzon Allah sallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira cewa fala yabruka ahadukum kama yabrukul ba'iru falyadha yadayhi qabla rukbatayhi.
A kayansu. Na'am. Ba'ir. Mm.
Idan ɗayan ku ya je zai yi sujada, to kada ya ringa gurfana kamar yadda raƙumi yake gurfana, sai ya sanya hannunsa gabanin gwiwarsa.
Rukbatai. Mm. Na'am. Lakan.
Wasu suka ce a to ai wannan in haka ne ba haka raƙumi yake ba, saboda shi raƙumi ai yana sauka ne da ƙafafuwan a gaba, sannan kuma na baya su biyo baya.
Na'am. Mm. Mm. Na baya.
Kaga ɗan adam ma kamata a ce hannayensa su ne na gaba, gwiwoyinsa su ne na baya.
Mm. Na baya.
Abin da za a yi a ce ya saba wa raƙumi shi ne ya sauka da gwiwa, sa'an nan daga baya hannu ya je.
Mm. Da gwiwa. Mm. Je.
Har ya sa wasu daga cikin malamai suka ce wai wannan hadisin akwai irin abin da ake kiransa juyal a ciki, tunda wasu masu rawaitan hadisi wani lokaci akan iya samun kuskure su upside down.
Na'am. Mm. Down. Eh.
Malamai suna iya gano haka ta wasu hanyoyi.
Na'am.
Suka ce wannan hadisin ma an sanya shi upside down ne, amma gaskiyar magana babu wani upside down.
Mm.
Hakan nan yadda manzon Allah ya faɗa gaskiya ne.
Na'am.
Saboda me? Ai manzon Allah ya fi kowa iya larabci.
Tabbas.
In ka koma tsagwaron larabci zaka ga shi raƙumi Malam Usmanu ƙafafuwansa na gaba su ake cewa gwiwoyinsa, yayin da na baya kuma ba sunansu gwiwoyi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga da manzo Allah ce kada mutum ya tafi kamar yadda raƙumi ke tafiya, ya sanya hannunsa kamar gwiwarsa, saboda raƙumi yana sauka ne da gwiwarsa, amma gwiwar raƙumi ita ce hannunsa na me na gaba, a gwiwarsa hannun ko.
Mm. Mm. Ita ce hannuwansa na gaba. Na'am.
Saboda haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm.
Kuma balle ma akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba waɗannan ba da suka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara kaiwa hannunsa ne gabanin gwiwoyinsa.
Mm. Kafin gwiwoyi.
Saboda haka wannan shine zancen gaskiya, wallahu ta'ala alam.
Na'am. Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba malam tana tambaya ne akan malam na yi family planning ne. To sai kuma hailata ta rikice, yanzu ya zan yi malam?
To Malam Usman, ai su mata masu haila kamar yadda malamai suka karkasa su gida-gida, sun kasu gida a uku.
Na'am.
Akwai al-mu'tada da al-mutahayyira da al-mumayyiza, wacce ta san abin da take yi kuma shi take yi, babu wani abin da ya shige mata duhu.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan abin da saba shi za ta yi, kuma in ta ga jini ta tsaya daga ibadu, in wani abu ya ɗauke na jinin shi kenan sai ta ci gaba da ibadarta.
Mm. Na'am.
Akwai kuma wanda yakan ɗan wato shige mata duhu, yakan ɗan cancanja, wani lokaci ka ga ya yi wani iri, wani lokaci ka ga ya canja.
Mm. Haka.
Da yana kwana ɗaya, wani lokaci ya kwana biyu, wani lokaci ya dawo kwana uku, wani lokaci, amma dai wato tana iya gane wannan jinin na haila ne, wancan jinin ba na haila ba ne ba.
Eh. Ba na haila ba ne, eh.
Tunda manzo Allah ce inna damal haidi damun aswadu yu'rafu.
Mm. Mm.
Shi jinin haila jini ne wanda yake baki baki, kuma malamai suka ce yana fitar da ɗan tunkuɗa, sannan kuma Gashi yana da ɗan ƙarni ƙarni.
Na'am. Mm. Mm. Sosai.
Su yi urafu mata sun gane, suna iya gane kayansu.
Sun san shi.
To idan ya zamto cewa abin da kike gani kin iya gane cewa wannan jinin haila ne, ko da ya ƙara kwana ɗaya, kwana biyu, kina cikin al'ada.
Sosai. Na'am.
Ko da ya ɗauke gabanin lokacin da kika saba zama a cikin haila, sunan ki yanzu mai tsarki. In dai har kin iya ganewa cewa wannan jinin haila ne.
Ya.
Saboda haka yanzu za a ringa zaki ke ne zaki malamar kanki.
Eh.
In kina haila, ko da yanda kika saba ne ko kuma an ɗan samu canji, in dai ya bayyana miki cewa wannan jinin haila ne, kina haila. In kuma ba jinin haila ba ne ba, kina cikin tsarki.
Kina tsarki. Na'am.
Kuma almutahayyira, wacce ita gaba ɗaya bata san wato kanta sosai ba, ba ta iya tantancewa, musamman yana faruwa da waɗanda suka fi sabon shiga da waɗanda ko ba su da ilimin addini, ba sa damuwa da sauraron wa'azi, balle su san mahangar shari'ar musulunci, yaya ake gane jinin da yake na haila da ba jinin haila ba.
Bata tantance kowanne ba. Faro eh. Na'am. Ba na haila ba.
To musamman ita abin ya fi samuwa idan wani abu ya bujuro ya rikice mata.
Na'am.
Idan wani abu ya bujuro ya rikice mata, musamman yanzu mata tunda ana zamanin shaye-shaye da makale-makale da cushe-cushe, to idan kika cuccusa ko kika makakala ko kuma kika shasha wani abu, sai kuma al'adar ki ta rikice.
Na'am.
In har kin zamto cewa dama can kin san kwana nawa kike yi, sakamakon wannan abun ne ya canja shi, kuma ba wani abun da ya bayyana miki cewa wannan abun a haila ne, to shikenan sai ki tsaya a iya kwanakin ki da kika saba.
Kike yi. Ya canja shi. Ƙwarai.
In kwana 3 ne, kwana 3 na wucewa amma jini ci gaba da zuba kuma ya rikirkice, sai ki ce ukun nan da aka saba shine na haila, shi zai hana ki sallah, shi zai hana ki azumi, shi zai hana ki shiga masallaci.
Shine haila. Azumi. Na'am.
Ya kina karuwa akan haka, shikenan sai zamto wannan jinin istihada, jinin cuta, sai zamto shi kuma in kina tare da shi, to ki tabbata duk sallah kina mata alwala.
Na'am. Alwala. Na'am.
Akwai ruwayoyi daban-daban cewa a duk sallah sai an mata wanka, wannan ruwaya bata inganta ba.
Na'am.
Duk sallah biyu sai an mata wanka, wannan ruwaya bata inganta ba.
Na'am.
Abin da ya inganta shine kowace sallah sai kin mata alwala. Sai zamanto baki da wannan privilege da damar da zaki sallar azahar da alwalar a sallar la'asar da alwalar azahar.
Na'am. Sallar la'asar da alwalan azahar. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. To sai mai tambaya na gaba malam. Wannan yana tambaya ne akan ina da gida, ina da mata guda biyu ne malam. To sai zanto a wani gida ne daga cikin kowane garinsu daban-daban ne. Wanne ne ya kamata in yi ƙasaru a cikinsu?
Kai ne kake da gida guda biyun ko shi?
Shi yake tambaya cewa yana da gida guda biyu, matansa biyu ne.
Yawa, na san kai matan kai na san matan ga huɗu ne.
Ɗaya a wannan gari, ɗaya ɗaya a wannan gari, ɗaya a wannan gari.
Na.
So wani gari ne ya kamata ya ƙasaru?
To Malam Usman, yadda abin yake ba, wato akwai mahanga da yawa da malamai suke hangan wanda yake da irin wannan yanayin.
Na'am. Na'am, na'am.
Wasu suna hangan cewa a duk inda akwai iyalinka to sunansa garinka.
Na'am.
Saboda haka in akwai iyalinka, misali a Kaduna akwai ɗaya a Abuja, ko akwai ɗaya a Kaduna ɗaya tana Kano, to duk lokacin da ka je garin da yake akwai matarka, sunanka mazaunin gida.
Eh. Gari. Na'am.
In har iyalinka tana zaune dindindin, ba fa na ce fa duk inda ka je akwai matarka ba. Zai iya kai tafiya da kai da matar taka dukan ku matafiya ne.
Eh. Kuna tafiya ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan ba a lissafi da shi. In tana zaune, kakan zo Abuja a weekend ko kakan zo Kaduna a weekend, kwanakin aiki kana Abuja, ko dai wani abu makamancin haka.
Haka. Na'am.
To wannan kenan. Wannan shine abin da kusan bin Baz bin Usaimin suka ba da fatawa a kai cewa in ka zamto haka, to kawai gurin da za ka yi ƙasaru shine a lokacin da kake cikin halin tafiyar zuwa ko halin komawa, idan sallah ta kama ka a kan hanya sai ka yi.
Na'am. Haka hanya ne kawai.
Amma in dai za ka zauna kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, kuma ga dama ga iyalinka kuma dama ga gidanka.
Ƙwarai. Sosai.
To akwai kuma mahanga ta biyu cewa ina ne ka fi zama.
Cika sallah.
Cewa inda ka fi zama nan ne garinka. Inda baka cika zama ba, ba garinka ba ne ba ko da akwai iyalinka.
Iyalinka. Na'am.
Yanzu misali idan mutum yana aiki a Abuja kwana 5 amma yakan zo a Kaduna hutu kwana 2. Ko wato wannan sai ya ɗauka cewa garinsa shine Abuja, in dai har can ɗin zaune yake zama na dindindin da kuma iyalinsa.
Da iyalinsa. Sosai.
To in ya zo Kaduna kuma sunansa baƙo.
Baƙo. Na'am.
Ko da nan ɗin ma akwai iyalinsa, saboda ya fi zama a Abuja akan Kaduna.
Iyalinsa. Na'am. Zaman Kaduna.
Waɗannan wato mahanga guda biyu ko tsari guda biyu, da yawa daga cikin malamai sun ɗauki wannan, waɗancan sun ɗauki wancan. Ne wani lokaci, ko da ce ni iyalina suna guri guda, amma dai na taɓa samun kaina irin wannan yanayi kawai. Wani lokaci in ɗauki wancan, wani lokaci in ɗauki Wancan.
wancan.
Wani lokaci na kalli wannan sai gani da ƙarfi, sai ɗauka duka wato sauƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wa ba wato. Amma sai dai mutum kullum ya yi ƙoƙari ya ga abin da ya fi nutsuwa masa a rai, shine zai yi aiki da shi, ba wai abin da ransa ya fi so ba. Albirru matma'annat ilaihi nafsu wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi nas wa in aftaka an-nasu aftauk, wallahu ta'ala alam.
Na'am. Masu kallon da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokanu nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.